Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa cikin wannan channel namu, kuma mu ce mai albarka, na Ibn Malik Crypto TV and Technology. Kamar yadda kuka sani, mun ɗau tsawon lokaci ba mu kawo muku videos ba waɗanda ya kamata a ce mun kawo. Waɗanda suke a cikin group na Ibn Malik sun san cewa Ibn Malik ya magana akan cewa zai dawo functional. To saboda dai abin da ya tsaye shi ba komai bane ba illa akwai ɗan ayyuka da suke gaba wanda su ne suka tsaye da mu har ya zama da cewa an ɗan kwan biyu ba a haɗu ba. To insha Allah a cikin wannan bidiyo za mu yi bayani ne akan yadda za ka yi swapping ɗin SafeMoon naka daga B1 zuwa B2. Kamar yadda waɗansu suka sani, waɗansu ba su sani ba, SafeMoon sun canza version nasu daga version 1 kuma zuwa version 2. Sannan akwai abubuwan da ya kamata a ce kun sani, ko kuma in ce mun sani waɗanda ba sani ba, game da canji na wannan SafeMoon zuwa B2. Yanzu task da suka sa na SafeMoon shine waɗannan abubuwan ya kamata in fara faɗi saboda suna da matuƙar amfani. Idan kana da SafeMoon B1 baka yi swapping nashi ba, kada ka sake ka ce za ka tura SafeMoon ɗinka daga wata Trust Wallet ko kuma zuwa wata Trust Wallet ɗin, ko kuma ka ce za ka sayo wani ya ka tura min zuwa wallet ɗin shi. Idan kai haka, coin ɗin gaba ɗaya ya riga da ya tafi, kayi asara, saboda sun yi increasing in tax ɗinsu zuwa 100%. Kuma ba komai ne ya ja haka ba illa menene? Waɗanda suke a B1 ana nuna musu akan cewa hanya mafi sauƙi ko kuma babban solution da suke da shi akan wannan SafeMoon nasu shine mai kawai su yi swapping ɗin shi zuwa B2. Idan ka ce za ka sai da SafeMoon B1 naka yanzu, ba zai siyi ba, ba zai yi ka sai da shi ba. Saboda haka kaga in ka ce za ka tura shi zuwa wata wallet ɗin, ba zai yi ba. Ka ce za ka sayar, ba zai yi ba. Dole sai dai babban hanya mafi sauƙi shine sai dai ka wannan swapping ɗin. To hanyar da ake swapping ɗin, dole ya zama na mutum yana da smart chain na kamar $5 zuwa $4, sannan za ka samu damar yin wannan swapping ɗin. Kuma akwai ratio ɗin da suka canza, akwai dogon bayanai da yawa dai da bai kamata a ce a cikin bidiyon na daɗe ina yi ba, saboda ɗan short ake so a yi abun, a nuna kawai yadda za ka yi kai wannan swapping ɗin. To amma abubuwa ne masu matuƙar muhimmanci. To abin da ya sa sun canza tax ɗin, ba tax ba, ratio ɗin, sun mai da shi 1, ina jin 100, no, 1000 is to 1 ne. Ma'ana shine menene? Idan yanzu kana da SafeMoon ƙwaya miliyan 1, to idan ka canza shi zuwa B2 za ka samu ƙwaya nawa ne? 1,000. Idan kana da SafeMoon ƙwaya miliyan 100, in aka yi kai swapping ɗin shi zai koma ƙwaya nawa? 100,000. Idan kana da SafeMoon ƙwaya dubu miliyan 12, in kai swapping nashi zai koma na 12,000. Wannan shine ratio ɗin. Kai divide by 1000 za ka ga abin da za ka na samu. To amma fa ka sani, ba wai dan kai wannan swapping ɗin shi ke nuna cewa ka rasa wancan SafeMoon ɗin ba ne ko kuma kuɗin ka sun tafi. A'a, idan kana SafeMoon ƙwaya miliyan 100 a matsayin 10,000, in kai swapping ɗin shi aka baka ƙwaya 1,000, to shi ma kuɗin za su samu 10,000 nan ne, haka za su tsaya, saboda sun rage price na SafeMoon. Price ɗin shi ya kai 0.000 almost 1 ko 2, amma yanzu haka maganar da ake yi na SafeMoon B2, price na shi ya kai menene? Da naira ɗaya da ɗigo wani abu. Kuma a yanzu improvement ɗin da ake samu akan coin ɗin yana da matuƙar yawa, saboda in lissafo wasu abubuwan zan yi, gaskiya suna da yawa, kuma bidiyon zai ɗau tsawon lokaci don zan iya fin awa ɗaya. Kuma yanzu kamar yadda kuka sani, za ka iya tracking ɗin price na SafeMoon a Binance. Kuma kun san tracking na price dai ba wai yana nuna cewa menene an sa wannan coin ɗin a Binance ba, a'a, sai dai ita wannan Binance ɗin ko kuma ita wannan wallet ɗin tana sa ido akan shi wannan coin ɗin. To yanzu za ka iya tracking na menene price ɗin SafeMoon a Binance, amma ba wai an ɗora shi bane ba akai. So akwai dai abubuwa da yawa da ya kamata mu duba. Amma wani yana da wani neman ƙarin bayani ko kuma akwai wani abu da ba mu faɗe shi daidai ba, ko kuma yake ganin da ɗan gyara abin, zai iya mana magana, sai mu gyara kuskuren mu gaba ɗaya, saboda abu ne yake da faɗi kuma yana da ilimi da yawa akai, ba komai mutum ya sani ba. So yanzu za mu tafi kai tsaye hanyar da za ka je ka yi wannan swapping ɗin. Hanyar da ake swapping ɗin nan kala biyu ce: za ka iya bi ta cikin Trust Wallet, kuma za ka iya amfani da SafeMoon Wallet, amma hanya mafi sauƙi shine ka yi amfani da SafeMoon Wallet. Yanzu za mu fara ta kan Trust Wallet. Da farko mutum zai je shiga Trust Wallet nashi yanzu misali. Idan mutum ya shiga Trust Wallet nashi ya buɗe, to kamar yadda kuka gani a nan, za ka zo ka taɓa wurin DApp ɗin nan haka. Idan ya buɗe, a cikin ga search bar can kun gan shi a sama, wanda duk wani wanda yake amfani da ita ya san ina ne. To za ka zo nan sama ka taɓa, sai ka danna safemoon.net, sai mutum ya buɗe shi. Sai ka canza gurin da kuka ga Ethereum ɗin can, sai ku mai da shi zuwa kan smart chain BNB. Za ku canza shi zuwa kan BNB, gashi smart chain a farko. To idan ya canza, A nan gurin za ku ga gashi an rubuta muku "consolidate to V2 SafeMoon". To wannan ita ce hanyar da za ka bi mai ka yi consolidating ɗin SafeMoon ɗinka ka mai da shi zuwa V2. Sannan a nan ƙasa ga contract address na shi sabon SafeMoon V2 ɗinka a nan. Shi ma idan ka yi wannan swapping ɗin, za ka ɗauko wannan address ɗin shi ma ka je ka yi pasting domin ka buɗe wannan SafeMoon V2. In kuka danna consolidate to V2 SafeMoon, a nan gashi nan suna bayanin akan yadda za ka yi kai. Idan ya buɗe ma, za ka jira. Gashi nan yana rolling. To kun ga a nan ga ɗan bayani nan suna yi menene za ka danna dai, anyone can create any name mai gashi nan dai za ka danna understand. Idan ka danna a nan sama, in kuka duba ku ga address na nan sun ma automatic connect da Trust Wallet ɗinka, an yi connecting naka. To a nan in kuka duba wannan na saman nan, wannan shine menene? SafeMoon V1. Wannan kuma shine menene? Na ƙasa shine mai SafeMoon V2. A yanzu a nan idan kuka duba za ku ga ga balance nan. A nan sun sa wani balance na SafeMoon V2 da ya kai akalla gashi nan za ku gan shi a nan. To nan a nan in kuka duba za ku ga balance na SafeMoon V1 gashi nan 0.000009, ragowar ne ya rage. To na riga da na yi consolidating ɗin nawa, na yi swapping daga V1 zuwa V2. To suna barin ɗan wancan, ka gan shi na 0.009 da suka bari. Kun san wannan ko dai naira nawa ne za a ce bai kai ba, abu ne ma wanda bai da price dai wannan 0.00009 ɗin. To idan za ka yi consolidated ɗin, wurin da an sa maximum ɗin nan, shi za ku danna. Idan ka danna maximum, kun gani gashi nan za ku ga ɗan rago SafeMoon ɗin da ya rage, gashi nan maximum. To gaba ɗaya SafeMoon V1 ɗinka za a nuna ma shi a nan. Sannan a ƙasan kuma gashi nan, nan za ku ga a nan ƙasa kuma za a nuna ma SafeMoon V2 ɗin ƙwaya nawa za ka samu. Kana danna migrate, ni nan saboda na riga da na shi sa ku ga balance na V1 ɗin ba, sai wancan ɗan ragowar da suke bari wanda an kai swapping ɗin. In kuka danna migrate, to zai tafi direct wajen da zaka je ka yi wannan swapping ɗin ne, direct zai tafi. To in kuka duba nan, ni ba abin da zai, saboda menene? Na riga da na gama na kuma ba da SafeMoon V1 yanzu da ya rage mu. Wannan kawai na bi ya tsaya ni an yi amfani da shi a matsayin menene wanda za a yi practice da shi. Kana danna migrate nan ka tafi, zaka je kai swapping ɗin SafeMoon V1 ɗinka, zaka samu V2 ɗinka. Idan ka ga SafeMoon V2 ɗinka bai fito a Trust Wallet ba, zaka iya fitowa kai back, ko kuma ka fara yin copying ɗin menene shi SafeMoon contract address na V2 ɗin, gashi nan. Idan kai shikenan, kawai kana zuwa kai paste ɗin shi zai fito, ka buɗe abinka, shikenan ka gama. Amma fa na gaya muku dole sai kana da me smart chain ɗin da ya kai na $4 ko $5. Shine wannan shine hanya mafi sauƙi da zaka bi ka amfani da ita a Trust Wallet. Ita kuma ta SafeMoon Wallet shine, idan baka da SafeMoon Wallet, zaka iya ɗauko ta a nan. Gashi nan sun nuna ma SafeMoon Wallet. Idan kana amfani da Android, zaka ɗauko shi a Google Play Store. Idan kana amfani da iPhone kuma, zaka iya shiga ta wannan link ɗin App Store ka je ka ɗauko SafeMoon Wallet ɗinka. Shine wannan hanya mafi sauƙi. To hanyar da zaka bi kai amfani da shi, kai amfani da SafeMoon Wallet shine dole sai ka yi importing ɗin wallet ɗinka, wallet ɗin Trust Wallet ɗinka, in kana so ka amfani da SafeMoon Wallet kenan. Kuma a nan kuka duba za ku ga ga V2 na SafeMoon, kuma ga price ɗin shi nan. Kuka duba za ku ga gashi nan naira ɗaya da ɗigo wani abu. Kamar yadda na gaya muku, ko ƙwaya nawa gare ka SafeMoon, in dai ka yi wannan migrating ɗin, to zai zama na kana da kuɗin wancan ɗin dai. To a nan misali mutum zai iya zuwa ya kwafo seed phrase nashi to ko misali za ka iya zuwa ka yi copy nasu. A nan ga wurin da zan yi copy nasu, ba sai na yi copy ɗin nasu ba kawai dai. Ko kuma misali bari in shiga, zan cire kina, zan yi copy nasu domin in nuna yanda shi za ka yi. Na yi copy nasu, shi na fita ko. To yanda za ka yi shine za ka je bayan ka je ka ɗauko wannan wallet ɗin. Idan ma baka bi ta wancan link ɗin ba, za ka iya zuwa ka shiga Play Store, sai ka danna. In ka shiga Play Store naka, sai ka duba SafeMoon Wallet, gashi nan. Idan kai searching, in kuka duba za ku ga gashi ta fito. Na riga da ni downloading nata, gashi nan review nata 29K, sannan mutane wajen 100,000 da wani abu sun yi rating nata, shine awa 3 years plus. To za ka je ka yi, in kai downloading nata, ni na riga da na install nata, za ka yi opening nata. Idan kai opening nata shine za ka jira. A nan in kuka duba gashi za ku ga an sa create import wallet. A nan kuma za ku ga an sa create new wallet. To za ka yi importing na wallet ɗinka ne. Idan SafeMoon ɗinka na Trust Wallet kenan, tunda na gaya muku in kana so ka amfani da SafeMoon Wallet ma ya fi sauƙi ta nan gaskiya. Za ka je ka kwafi wannan top phrase naka, kuma kun gani dai na kwafo su. To za ka zo nan import wallet.
Nan za ka zo ka cike wannan proceeding, you agree with the terms and conditions ko? To gashi nan za ka danna gurin da aka sa import wallet ɗin nan. Gashi nan na danna import wallet. Sai suka ce da me za ka yi importing ɗin wallet ɗin? Da private key ko da 24 word recovery phrase ko kuma da 12 word recovery phrase. To mu za mu yi amfani da 12 word recovery phrase da muka kwafo wannan wadawadan, ko kuma in ce waɗannan words ɗin da Trust Wallet suke ba guda 12. To shine za mu yi, ga su nan. Idan ka importing ɗin Trust Wallet ɗinka, zai zama duk coin ɗin da kake da shi a Trust Wallet za ka iya ganin shi a SafeMoon Wallet, in dai an sa shi a SafeMoon Wallet ɗin, kamar SafeMoon, BNB, Bitcoin da Dragon Coin ɗin da su SafeMoon Wallet suka sa. To za mu zo mu danna gurin da aka sa 12 word recovery phrase. Za ka danna su. Idan ka danna su nan, gashi nan sun ce ka rubuta ko? To tunda na riga da na copy, zan danna paste kawai. Kun ga gashi na danna paste, sun riga da sun hau gaba ɗaya. Zan rufe gurin saboda kun ga sirri ne, bai kamata in nuna su ba, ko ba haka ba? To yanzu gashi nan gurin da aka sa confirm ɗin nan, za ka danna confirm. Sai ka danna. Idan ka danna, za su ce ka sa password, ma'ana kai creating ɗin password ga wannan wallet ɗin. Gashi nan minimum sai ka sa shi haka h character, kuma dole sai ka sa special character, sai ka sa capital character da kuma number ɗaya. Shine za ka bi ka sa wannan password ɗin. In ka sa, kai confirming nashi. Misali, gashi nan zan sa. Sai ka zo ka ƙara maimaita shi a ƙasa. To gashi nan na gama. Sai mutum ya zo ya danna gurin da kuka ga an sa confirm. Gashi nan na danna confirm. Za ka jira ka yi importing ɗin wannan wallet. To kamar yadda kuka gani a nan, gashi nan na riga da na yi importing ɗin wallet ɗina. Na riga da na yi importing, ga SafeMoon, ga ɗan ragowar Smart Chain da nake da shi. Sannan SafeMoon V2 ma gashi nan an nuna shi gaba ɗaya price ɗin da yake, na riga da na kulle su. To in ka gama nan, shine ka yi importing ɗin SafeMoon wallet. Kuma akwai reflection da ake samu kullum a rana, za ka riƙa samun wani ɗan SafeMoon ɗin wanda suke ba da shi. Shine nan ka danna gurin reflection, za ka zo ku ga abin da na samu nan da na riga da na kulle shi. To a nan gurin za ku ga an sa swap, gashi nan a nan ƙasa. To za ka zo ka danna wannan swap ɗin. To a nan in ka duba, za ku ga nan an sa muku Smart Chain, nan kuma to SafeMoon V2. To za ka zo ka danna gurin da aka nuna ma select token ɗin nan, gashi nan. To sai ka zo ka danna shi. Idan ka danna shi, sai ka zo ka nemi a nan ba su nuna. Misali, bari mu ga. Sai ka bari in yi back mu gani. Misali so nake yi kawai abin da za ka yi, ba sai ka fita nan ba, kawai ka danna gurin da aka sa upgrade to SafeMoon V2 ɗin nan. In ka danna upgrade to SafeMoon V2, gashi nan za su ɗan rubuto ma bayanai na consolidation. Kawai sai ka danna consolidate now. Gashi nan sai ka danna I have read and understand. To a nan kuma ka guda za ku ga wannan shine SafeMoon V1, wannan shine SafeMoon V2 ɗinka. Kawai kana zuwa nan gurin, za ka zo ka danna maximum ɗin nan. In ka danna maximum, gaba ɗaya SafeMoon V1 ɗinka zai hau. Kuma kamar yadda ya nuna a Trust Wallet ko, gashi nan sun nuna, amma ba zai yi swapping ɗin ba. Kuma sun sa nan not enough available BNB gas to swap. To in dai kai haka kawai, in dai akwai BNB Smart Chain ɗin nan yayi, kana da na $4, $5 ɗin nan, kuma ka zo ka shiga nan da kai kana yi gaba ɗaya, da ka danna swap, gaba ɗaya SafeMoon ɗinka zai tafi, shi kenan. So kawai abin da za ka yi, idan ma akwai wanda yake buƙatar wani bayani, zai iya magana ta private tun daga WhatsApp number namu nan da kuma group namu na WhatsApp. To haka ne dai muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Daga nan kuma sai dai mu ce shi kenan. In mutum yana da wani ƙarin bayani, zai iya muna